Allahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV a wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A kullum dai muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka da shigowa.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina jinjina ga duk masu bibiyan mu, da fatan Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar mu cikin farin ciki, ya zaunar da mu cikin nishaɗi. Allah Ubangiji ya sa mu yi rayuwa mai daɗi kuma mu ƙare mai daɗi.
Ba za mu gaji da miƙa godiyanmu ga al'umma waɗanda ke bibiyan mu, waɗanda suke ba mu shawarwari da gudunmawa ta kowane ɓangare. Muna miƙa godiyanmu sosai
Hadda ma masu ƙalubale Da zagi, duk muna maraba da su kuma muna musu kowa fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A Shamsu Shagon Niga, yau shirin namu zai yi duba ne da wasu dambaye da aka yi jiya a Lahadi. Za mu shiga Maraban Nyanya, inda a jiya mun yi shiri nan inda ka yi wata magana wadda kuma magana ta zo mana kamar dai abin ban mamaki za a ce, na magana Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da kai na cewa duk wanda ya taka dambe da Alasan, cikin fushin da Alasan ko cikin zafin da yake, to lallai ƙasa za ta raba. To bayan mun gama shirin kenan dai, sai ga bidiyo ya zo, shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya rama kisan da Bahagon Ali Kawoje ya mishi a Maraban Nyanya. Shamsu, ya kake fahimtar ko kuma ya kake gane a irin wannan hasashe da kake yi kuma sai abu ya zo daidai?
To gaskiya ka san shi hasashe, idan aka sai hasashe, kamar yadda nake faɗi kullum, ba lalle ne abin da kai hasashe ya zamo ba. Sai dai za ka iya dacewa. To wanda ni kuma dama na ga nakan dibi ya wasa kowa ne sai ne hasashe. To a satin da ya wuce, idan ba za ka manta ba, bayan shi Alasan Bahagon Alka'oji ya bige Alasan, ina ganin kamar rana ta biyu an fito, Alasan ya zo ya kama shi dambe.
Tabbas ya nemi fansa.
Yadda na san Alasan da wasa da dariya da sauransu, yanayin fuskar Alasan na kalla a lokacin, sai ban gan shi da annashuwa da irin wasan nan ba. Kai tsaye ka san Dambe ne ya fito ranar.
kenan.
Ba a ba shi damben ba ranar, wanda su Dogon Allah da gida masu ke ta ba shi haƙuri. A wanda sai daga baya kuma an jima ban ga yayi dambe ba. Kuma damben ne ba a bashi. Yana bi yana neman kowa dambe, duk wayanda ke abokanan dambe shi, damben shi ne ba, damben ne ba a bashi. To irin wannan yadda ka san mutum ne ya jima, kamar kai ɗaya ɗan adam ka jima baka ci abinci ba, kana buƙaci da abinci, kawai sai aka zo aka kawo ma abinci ga sunan kala kala, ga sunan kala kala. Kai da ke jin yunwa, za ka tsaya zaɓen kala abincin?
A'a.
Duk wanda ka sa hannu ka ɗauko sai na
Sai cikin baki.
Sai kai ne.
A ka haɗe sai
To haka ne. Ni haka na fahimci wasa. Saboda mi? Saboda ganin yanayin da Alasan yake ciki, kuma na san yanzu ya tsima. Duba da ɗan wasa ne, ba ɗan wasa ne kamar yadda wasu 'yan wasa suke na sai kai sati ka ɗan ɗau lokaci ma kai dai ba kai dambe ba, wanda shi Maraba da mun wannan gidan nan yana da wannan al'ada. Idan ba ran Lahadi ma ba wai dambe ake wanda ake kira dambe ba.
Gaskiya ne.
Sai ga ɗan wasa can zai kai wani lokaci kwana 4 ma bai dambe ba. To amma dai ne shi Alasan yaro ne mai training. Duk wanda yake bibiyar sa, yake bibiyar harkar dambe, ya san da wannan. Don haka shi wannan abin da na duba na ga ya jima bai yi dambe ba, yunwace yake, yana ta nema ba a bashi ba. To na san duk wanda ya riƙa gaba, to ba magana wasa ce ba lalle, don duk ƙarfi ya riga ya tattaru ne, sannan zuciyar ta ɗauka. To lalle lalle shi yasa ka ji na ma bayanin cewa duk wanda zai taka da shi sai ya bige shi, ko waye, ƙasa ce za ta raba su.
Idan ka kalli damben, za ka ga lokacin da Alasan ya buge Bahago Ali Kawoje, ya nuna kamar shi ba ma irin wannan kisa ya so ya mai ba.
Eh, ba wannan kisan ya so ya mai ba, amma me, A kisan da ya mai kuma babu wanda bai kashe ba. Saboda ni, saboda ai mangare. Wanda daidai gwargwado wannan mangaren a yanzu ina ji duniya da sai an ƙyale Alasan ana magana ta mangare ne. To kuma shi Bahagon Alka Oje kusan ina kyautata kila wannan kisan ba wani bata mai rai zai yi ba. Ka san me yasa?
A'a.
Saboda ai dama Alasan ya ta bige shi ba kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan ɓangaren dole dole shi in jinjina ma shi Bahagon Alka Oje. Duba da hayya ke da zuciya ta jaruntaka da ya tsaya ya ba wa shi Alasan fansa. To na jinjina mai gaskiya, kuma na ga ƙoƙarin shi sosai sosai. Duba da kuma ya san da cewa Alasan ɗan wasa ne wanda yake nasara akan shi. Wanda ina tunanin shi kan shi daga shi Bahagon Alka Oje ɗin har Alasan, kafin Alasan ya bige shi last week, ina tunanin cewa dukkan Alasan shi bai a cikin wanda za su bige shi bai kawo Bahagon Alka Oje ciki.
Gaskiya ne.
To amma kuma ka san shi dambe sai an riga an buga. Diyar kare na mutum shi dai dambe lalle sai an buga sannan a kwashe.
Gaskiya.
Allah zo ya ba shi nasara ya bige Alasan. Alasan a buƙace yake. Kuma yana so ka sani ai ba wai ma magana Bahagon Alka Oje ba, kowaye na gaya ma kowaye. Idan dai zai ba Alasan dambe a jiyan nan ka shine bayanin na ma, to lalle lalle sai kasa ta raba. To amma a cikin su Bahagon Alka Oje shi ya fito ya nuna cewa babban jarumi ne. Dalili ko saboda shi ya tsaya nan kuma har ya ɗauki fansa ya ba Alasan, duba da ya san da cewa Alasan na nasara a kan shi. To na jinjina mai ta wannan ɓangaren, kuma dama haka ake son namiji.
Mu je dambe na biyu tsakanin Ayi Kullum da Autan na Aisha.
Gaskiya.
Wasu suna ta ƙorafe-ƙorafe na cewa sun ga Ayi Kullum ya kai ƙafa an riƙe shi hannu biyu an tura, suna ƙorafin cewa kisa ne ko ba kisa ba ne. Ya ka ga wannan dambe a fahimtar ka?
To na farko dai kafin in yi komai, kisa kisa ne saboda alƙalin wasa ya ba da. Amma a riƙe ƙafa da hannu biyu gaskiya yana da matsala. To amma ka san kowa da nashi tsari, zai yi wa ci can kila maraba su tsarin su haka yake. Amma ni dai a tsarin nan na sani ba a riƙewa da hannu biyu, kuma ko an riƙe da hannu biyu akan tura ne, ba murɗa ba, ba murgaɗa haka ba. To iyaka dai abin da na sani shine a tunda har kafa a shi ai kullun ya kai da kafa inda a ce ya buge Autan na Aisha da kisa za a ba da.
Za a ba da kisa.
To sai aka riƙe kafa kuma aka juyar da shi, wanda ni dai gaskiya na ga kuskuren ai kullun nan wurin ba kaɗan ba. Yanayin damben shi dambe ne ba wanda ko wani ɗan damben kirki zai iya ba wahala, ba ma wai Autan na Aisha ba. A iyaka dai kuskuren da na gani ga shi wasa a kullum na jiya, ya kamata a ce idan mutum za ka yi kafa ka bari sai mutum ya jiga sannan. Akwai dan bayan da ya yi nan Sokoto ma ya bige shagon Bahagon Alkawo haka, ya yi mai kafar ta kama sannan ya kai hannu. Wannan mugun kisan da ya ma Dogon Dogo shi ma Kano, za ka ga sai da ya bige shi da hannu ya tabbatar da ya fara layi ne, ya kai mai ta ɗaya sannan ya iri shi da ta biyu. To kuma na jiya sai na kamar lissafi ya ɓace mai. Mutum da ka gan shi a gaban ka haka nan abin masha Allahu.
Kafin ma ya je wajen yi ma Autan na Aisha wannan ƙafa, kamar ma yarin jayi.
Yarin jaye shi mana, yarin jaye shi wannan inda ake in shi in ba da ya rungume ka ba, shi ban san ma abin da ya dambe ba. Shi runguman nan ya kawai ya zo ya rungume ka, shi ne abin da ya da dambe. To yarin jaye shi. Iyaka ya sani cewa a dan dambe irin shi Autan na Aisha ba dan dambe ne wanda za ka rena irin haka ba. Saboda me? Saboda dai ai yadda kake ji kana ji da ƙurciya da ƙarfi daidai gwargwaro shi ma yana da. Sannan kafa akan yi ta ne a jigace. Idan na ce a jigace, ya wahalar da shi, amma ina nufin ta tabbata cewa wani bukace yake da ya faɗi sai ka mai kafar. An yi haka nan da na Aisha da Dogon Sisko, inda ya biyo na Aisha da ya mai kafa ta farko ta kama shi iya kamu, ya mai ta biyu ta ƙara kama shi ya zubar da shi, kaga yadda ta kasance. To kafa irin ta su Dogon Sisko, wanda shi a kullum gaskiya yana da wannan target din, amma dai jin lissafi ya ɓace mai da Sai gashi ƙasa.
kwance mai.
Da gaskiya wannan shine gaskiya don nan dai a zan ce ba laifi za a ce dai kawai.
Shamsu, daga Maraba za mu dawo jihar Kano. Jiya an yi dambe, wani dambe wanda an riga an saba yi wannan damben tsakanin a garkuwan Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi.
Inda Garkuwan Cindo ya sumar da Dogon Messi. Ana za a iya cewa yanzu ta ɓangaren damben su Garkuwan Cindo ya rinjaye Dogon Messi ne?
Eh, ya rinjaye shi da kisa yanzu gaskiya. Damben su Garkuwar Cindo da Dogon Messi, in dai aka taka to sai in an faɗi ne kawai. To amma yanzu dai gaskiya Garkuwar Cindo ya rinjaye, saboda damben su na biyu kenan a Kano Garkuwar Cindo yana bige shi. Wanda na ga kwanakin nan ma an so a yi shi Katsina, amma dai ban san me ya hana ba. To amma a ƙasa yanzu, duk da ba ka yi magana akan present, a ƙasa yanzu gaskiya shi a Garkuwar Cindo ya rinjaye Dogon Messi ga damben nasu gaskiya. Kuma Garkuwar Cindo ɗan dambe ne wanda idan dai har za ka tsaya ɗauko ka ɗauko. Garkuwar Cindo idan zai duka yana dibin inda zai duka shi ma. Kuma ya wani lokacin ko da bai ɗaga idanun suna nan ba, saboda sabon da ya san mabuga, kai tsaye duk bugun da Garkuwar Cindo zai kare na shi kawai sai ka tsaye ka ga ya halaka mutum. Yana ma dogon musamman ya iya haka ga dogon mutum. Zan baka misali, kamar misali kai tsaye ma ga shi Dogon Messi misali, ga Sakwara, duk za ka ga su sun fi shi tsayi, su Alan Ali suna da tsayi sosai, amma kuma duk yawan kisan da yake musu haka yake bige su. Me ya bambanta su da ayi kullum? Ayi kullum yana da tsayi, ayi kullum kari ke kare shi. Sannan kuma ayi kullum yadda sai ya dafa yake duka, ba yadda Dogon Messi yake duka ba. Dogon Messi yakan je hannun shi, wanda shi ma tabbaci tabbaci ne dan adam kake dogon hannun Dogon Messi same ka daidai, to lalle lalle sai dai ka ji ana kiɗa ana zagayawa da mutum. To amma dai a yanzu a ƙasa gaskiya Garkuwar Cindo ya rinjaye shi ga damben, wanda gaskiya idan da zaka tambaye ni kafin damben, a insha Allah abin da zan ce ma sai an tashi. Kar takura na kace min dole dole sai na faɗi, to gaskiya zan rinjayar da Garkuwar Cindo akan shi gaskiya. Na'am, wannan shine gaskiya.
Kafin mu koma Kano, za mu zo cikin garin Sokoto. Da jiya an yi wani dambe, babban dambe wanda za a ce wannan dambe duk inda dai ake magana dambe wannan ya kai dambe.
A cikin satin nan da ba a yi damben da ya kai shi ba gaskiya.
Tsakanin Zazu na ɗan Alin Bata Isaka da Bahagon Ali Kansila babba.
Babba sosai.
Inda Zazu ya samu nasara ya buge Bahagon Ali Kansila kisa mai muni.
Bahagon Ali Kansila.
Ya kaga wannan dambe, Shamsu? Zazu, wani ya kira ne ya ce min Zazu ya zama mala'ikan hagu, da gaske ne?
Haka nan ne. Ni kuma da daddare akwai wanda ke mun magana cewa ai wai ban ganin Bahagon Ali Kansila ya fara zafi, na ce ya fara sanyi, na ce a'a. Abinda zan gaya ma duk wanda zai zo ya ce ya yi mamaki wai ai yana rena Bahagon Ali Kansila, Zazu ya bige shi, to bai san waye Zazu ba shi ya sanya. Ai ba zan ɓoye ma ba, gaba ɗaya Najeriya idan zaka ɗauko 'yan dambe ka haɗa a yanzu, in dai hagu ne, babu wanda ke bi da bahagwai irin shi Zazu.
Wato shi dai Allah ya
Saboda yanzu idan mutane da yawa yau in zaka aza mutum bindiga ka ce kawa biyar bahago biyar ka san ya bige Zazu, ba mai iya kawo masu duk Najeriya. Bahago dai biyar sun bige Zazu, amma shi ba su kirguwa. Bahagon Alkansila babba ƙarami din har abin da ya kai masu wannan ba su Tabara, wanda ya kai masu shi a Bahagon Mai Takwasara, shi ka gama ko nawa mai yanzu misali a ƙasa.
Mai Takwasara.
Yauwa, akwai su akwai wani gaye wanda shi ma kamar irin yanayin damben Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Ringiyadi, duk daidai gwargwado dai daidai gwargwado bahagon da su wuta wuta. Duk waɗannan babu wanda za su bai kan shi ya wuce ba. Kuma kai tsaye za ka je yana cewa ayin bahago ne ko ina yake, ai ya bi, ai ya ma bi ai.
A wata hira da suka yi da Al'amin ya ce in dai bahago ne to shi Allah ya bashi wannan.
Allah ya bashi bahago, kuma haka ne, tabbas Allah ya bashi bahago, saboda na gaya ma a yau Najeriya ba mai iyawa da bahago irin Zazu. Ka duba har su bahagon Zayanu ɗin nan ma duka. To gaskiya bahago ba Zazu in dai ana ɓangaren dambe ga bahagwai, to lalle Zazu mala'ikar ɗiyan abin nan ne, mala'ikar ɗiyan bahagwai ne. Kuma su kudu murna gare su, dan dambensa ya dawo. Dan damben ku ai ka san kwanakin baya idan muka tattauna nakan riƙa cewa ai ke kudu ba su kudu ma nakan ce ai ba su da yan dambe.
Zazu ya yi gaugawa dawowa.
To amma yanzu dan damben ku ya dawo.
Saurin dawowar shi ba matsala ne ba. Saboda mi? Saboda ka san mutum shi ya san abin da ke ji a jikin shi.
Gaskiya ne.
Idan zan iya, na san zan iya. Idan ba zan iya ba, na san ba zan iya ba. To wani ko a yaya ne, ai ba zan baka misali da Ebola. Rana ai an zo ana kiɗa ne. Me ya faru? Ebola ya kasa haƙuri sai da cire riga. Wannan tambaran da ka gani ko munan da ka gani, Wallahi sai a hankali Alhaji, bari in gaya ma.
Yan jarida.
Idan ana buga tambaran na wani lokacin zaka ji matar da ni ake ƙarasa waƙa. Ana kiɗa jikina yana ɗauka rawa.
Wato kiɗa yana shiga jiki.
Ka bari kawai, musamman idan aka ce ma an ɗauko kiɗan Zazu, ban sai da za a yi Baba Ɗan Moyo ya sauka ban bi shi ba.
To ai yanzu misali kai idan ka duba, tunda kai tsohon ɗan dambe ne, ai dole wannan kiɗa ya shiga jikinka.
Eh to haka ne, amma na gaya ma ai guri nake gaya mutane. Shi Alamin Zulai da ka ji dama yake ta yawan yamin cewa wai ɗayan wai gurba da sassa ne wai na yi ritaya ba, a ba haka ba ne ba. Wannan iyaye ne. Ka sani mahaifinmu kafin ya rasu. Amma ni dai da nan bena da na yi har na aje, lalle lalle ni dai ba a kawo mutum inda wani ya bige ni. Sannan kuma ni idan ka kware ni muna dambe yau, gobe ni kai ba dan kallo ba, ina cikin waɗanda ma kila mai gidan dambe kila shi kawai zai riga ni gidan damben. Zan kagar ne a zo don in nemi fasata. Ka fahimta? To amma shi Al'ami yana cewa haka ne saboda akwai wani shagon Altine da ya Altine ya sosai ya bugi kaina. To na kai wata 2, na kai wata 2 kaina na ciwo. Na gaya ma har na cire zaton cewa ma akwai lokacin da za a zo in riƙa dariya normal kaina bai ciwo. To gaskiya wannan shine. To har yau gaskiya idan za a buga wayannan tambaran za a ga jikina yana motsawa, amma dai in je in yi duba da maganar da mahaifa suka yi mana, shi ya sanya na aje.
Shamsu, lokacin da Zazu ya buge Bahagon Ali Kansila, da Bahagon Ali Kansila ya tashi ya nuna ɓacin rai da kuma mamaki na wannan kisan.
Eh sosai. Tabbas.
Kana ganin yau an dawo zai nemi fansa wannan dan kisan?
A zai iya neman fansa. Ai bari in gaya ma. Shi ba ruwan Alkansila wanda ƙila ko yau in mun shiga sai na kira shi na mai wannan magana. Zan babban ɗan dambe sau da yawa kan zo fili. Kaga ya zo ya fara da irin wannan rashin sa'a.
Gaskiya ne.
Amma daga baya idan ta juya za ka ga cewa ashe wancan abin alkhairi ne ya zama mai.
idan ta juya,
To kuma ina kyautata shi dai Bahagon Alkansila ran shi ba zai ɓaci ba, duba da ya san Zazu kuma ba yanzu ne ya fara bige shi ba. Inda ɓacin rai yake, Sokoto yau babu wanda take buƙatar ta gani irin Bahagon Alkansila. Kano ina da tabbacin haka zuga. Bahagon Alkansila da ka gan shi kullum ka san ina gaya ma cewa ɗan dambe ne wanda ko ina ake buƙatar shi.
Kamar da yadda mutane ke ta ƙorafi me yasa bai fitowa ya zo Sokoto ko Kano, to yanzu dai yana Sokoto.
Sosai. Sosai. Eh, wanda cikin matasan nan ma wayanda ake gani kamar ai kullum ka ai ka ga ma ya bige a kullum. Ya yi dambe da Junior Ramadan, duk da bai bige Junior Ramadan ba. Ban san labarin damben su da Autan Mamman da Alƙanin Bello ba. Ya dai ce man tabbas ya ce tabbas tabbas zai yana da burin kama Alƙanin Bello. Na ce Bahago yanzu anya anya. To amma dai me Bahagon Alkansila duk Najeriya babu wanda bai iya bigewa kai ba, bal ma wannan maganan ne yayi. Ai shi irin shi kadai ne ma ai yanzu. Irin shi kadai ne. Saboda ni na san da aka taka damben shi da Zazu. Shuwali wallahi tallahi raina ya sani ƙarya ne Bahagon Alkansila ya tsayu.
Akwai lokacin
Ya yadda Bahago Mai Takwasara yayi. A'a kai ina.
Akwai lokacin da ya taɓa Zazu, lokacin da sai da Zazu ya zagaye.
Ya zagaye fili ya shigo.
To lokacin ya taɓa shi ne.
Eh, kuma duk wanda ya san yanayin damben Zazu, Zazu mugun shedanin mutum ne daga ganshi.
Gaskiya ne.
Wani lokacin kuma inda yake burge ni, in duka ya kama shi yana tserewa ya waje, ko kuma ka ga ya haka. A yo me laifin shi? A yana burge ni ta nan. Saboda a na ga damben shi da Junior Ramadan ma Kano. Duk bala'in da dai aka yi bai kai ga ya faɗi ba. To ni akwai kullum wani abu wanda ke damuna ɗaya. Wanda in dai misali Allah subhanahu wataala zai haɗa mu da Junior Ramadan a ce gane gashi yanzu nan Sokoto. Wanda ina da damar da zan kira shi in ci ka zo Sokoto. Amma me gaban shi? Wane shiri yayi inda yake dambe yanzu? Ni ba issue ɗina ne na yan wannan ba, amma duk lokacin da na haɗa da shi, insha Allahu ni sai na ba a Junior Ramadan training na dambe wanda zai iya da hannun shi ba tare da yara ta yi mutum ba, ba tare da ya riƙe ka ba, ko kuma ba duba wurin duka, yadda ka san Autan Mamman yana tage ga dambe, hannun shi ya je haka. Surely kuma in dai har Ramadan ba Junior Ramadan ya wannan, duk Najeriya kaf ba za a yi dan dambe irin Junior Ramadan ba. Akwai qualities ɗin da shi Junior shi kaɗai ya haɗa su ma. Ga ƙarfi, ga cin duka. Ka gane? To wa'annan baka cika samun saurin mutum ba. Amma me bai da hannu, hannun ma me matsala, hannun shi bai iya duka ba. To lalle lalle duk lokacin da Junior Ramadan, wala Allah Sokoto ne ko Kano, don ka sai na da burin zuwa Kano, wallahi ana matsa min in zo Kano.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ina son zuwa Kano.
Za mu shiga Kano.
Ka tsaro ne ba don tsoro ba. Insha Allah, insha Allah kun yi warware.
Shamsu, ba
Za a gama Kano bi idinillahi.
Jikin shi ko kuma yanayin damben shi ya riga ya saba da wannan dambe, irin yanzu mawuyacin abu ne ya ka ce zai iya juya damben shi zuwa irin na su Mamman.
Zai iya. Zai iya. Ai abin da ke faruwa shine naushin ne kawai. Naushin ne nashi ke da matsala. Ai abin da za a yi shi kenan. Ai in kana kallon training za ka ga yadda Autan Ɗan Banza ke ba Alasan training. Wanda ni kaina ina daga cikin ina son irin wannan training da na ce shine zan ba Junior Ramadan. Lalle in Junior Ramadan ya samu wannan training.
To me yasa ba za ka yi kira misali irin ga irin su Autan Ɗan Banza na su yi ƙoƙarin koya mai wannan irin damben, tunda idan aka ce Autan Ɗan Banza
Suna da duniyar dambe kenan wallahi.
Duniyar dambe kenan misali, Duk waɗancan su Ramadan, su Autan Mamman, su Alasan, duk misali yana ba su shawarwari kuma yana koyar da su dambe.
Duk Najeriya kenan ba.
Kana ganin bi ta hanyar shi ba zai yi a ce ka zo da kanka ka ba shi wannan shawara ba?
A'a, gaskiya bai fi ba. Ka san me yasa? Sau da yawa za ka zo iya zuwa ka nemi magunguna. Ka zo ka nemi wannan maganin, ka nemi wancan maganin, ka nemi wancan maganin. Ciwo bai barka ba. Ƙarshe ka zo wurin wani mai magani wanda yake kullawa sai da ₦50. Ƙila ka sai na 100,000 wani wuri. Wannan ₦50 ka so ya zo ya ma amfani.
Gaskiya ne.
Shine wannan maganar duk da Bahaushe daidai duk zai gane abin da nake ciki. Jama'a, akwai bayanan da nake son in yi. Ku yi haƙuri. Ko yaushe mu babban burinmu faranta muku. Bisa gaskiya akwai wasu abubuwa waɗanda ya kamata mutane su duba. Idan an mun yi sanarwa mun ce muna son a ɗauki nauyin shiri kaza, mutane su riƙa fahimtar cewa ba haka kawai ne ba. Wannan mutumin ina ga na gaya ma cewa ainihin ana magana dambe, wanda tijo da na gaya ma gaba ɗaya Najeriya yau kaf shi kaɗai ya rage raye cikin wanda za a ce tabbas ya shiga gidan dambe ya yi dambe da shago. Shi kaɗai ne ya rage. Mun yi ta neman wanda zai ɗauki nauyin shirin ba din ba mu iyawa ba. Mun yi ta neman, amma dai me har yanzu dai babu wanda ya zo. Amma alfarman manzon Allah, insha Allahu mu za mu yi, zan yi wannan ƙoƙarin insha Allahu, duk abin da ya kamata zan yi bi iznillah cikin satin nan. Insha Allahu zan je, zan yi hira da shi, zan aza muku akwai hotuna na shago wanda ba kowa ke da su ba, har da bidiyo wanda ka san kwanan baya na faɗi maganar nan, na faɗi cewa in muka gama studio za a sha mamaki. To don haka mutane ko dai baka ko baka yi komai ba, addu'a ka daga nesa karɓaɓɓiya ce. Ai Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'a, kai mana addu'a, Allah ya ba mu ikon yi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shamsu, kafin mu rufe wannan shiri, akwai mutane waɗanda suke ɗan jefo mana comment, me yasa ba mu magana wasu 'yan dambe, ba mu cika yawan magana su ba a cikin shirarmu. Na ɗaya shine ɗan shagon Baban Gida, akwai shagon Ɗan Tagaye.
Na'am.
Sai Sani Ɗan Gurmaɗa. Ba su ji mun cika yawan irin kawo jarumtar da suka yi a cikin wannan shiri ba. Me za ka ce
Lalle wayannan ai jarumai ne wanda kowannen sai ya aji tarihin da tun da ya wuce ba za a maimaita ba. Shagon Ɗan Tagaye hayye dan bai bari ɗan Gurma ɗaya rage shine Sani Ɗan Gurmaɗa. Ba kuma ya yi shekaru bai faɗi ba, wanda insha Allah idan zai dana zai muka haɗa su, ko kuma in ce gobe za mu haɗa su. Mutane su yi haƙuri, ka san wani lokaci na kan yi sanarwa za mu yi shiri gobe, sai haga wani abu ya zo ya gitta.
Uzuri ya zo ya gitta masa ya
Amma insha Allah gobe ko da ba mu aza shi, ko da mun aza wani sharhi da sahe, insha Allah da daddare za mu aza wannan. Shagon Ta yana daga cikin 'yan damben da za a ce sun shekaru ba su faɗi ba. Za mu kawo muku suwa suwa ya bige, sannan shekara nawa ne, sannan kuma wa ya fara bige shi. Haka zalika shi ma Sani Ɗan Gurma da yana da tarihin gidan damben Sokoton Ɗan Zuru, marigayi Ɗan Zuru.
Har yayi damben shi ya bari, kusan wannan fili filin shi ne. Amma har yayi dambe ya bari, in dai za a ce dan Jamus ne wannan, bai taɓa bige cikin wannan filin ba. Shagon Baban Gida shi kuma a yanayin shi nashi tsawon shekaru, ba a samu ɗan damben da bige manyan 'yan dambe yana da ƙananan shekaru kamar shi Shagon Baban Gida ba. Wanda idan na yi wannan Alhaji Ardo Muhammadu a daga garin Abuja, Alhaji Ali Mai Zinari, Shamsu Gwammaja, Shamsu na ji shiru. A Sule Ƙoƙi Kebi Kano, shi kullum muna magana da shi babu rana.
Nafi'u Dogon Dila.
Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Gaskiya ne.
Alhaji Ali Hamid. A Sa'idu Maiduguri, wanda shi ma na je kwana 2, Allah da ya sa lafiya da dai suke.
Akwai mai gida Alhaji Sani, akwai Alhaji Mustapha Katsina.
Akwai M Sani kuma soja daga Nijar.
Gaskiya ne.
Wannan tabbas tabbas. A da wa'anda muka faɗa dai da wa'anda muka faɗa ba, saboda abin da yawa an ce mutuwa ta shiga kasuwa.
Wallahi.
Idan muka ce za mu zayyano su, gaskiya ba ƙaramin aiki ne ba. Iyaka da ni dai abin da nake ta kullum fata shine Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya sa mu yi rayuwar mu lafiya, mu ƙare lafiya. Allah ya zaunar da mu cikin kwanciyar hankali, alfarman fiye halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a wa ma'asalam.
Huta lafiya. Ku biyo mu gobe domin ganin wannan shiri.